Ahmad, duk magiyar da na maka kafin ta zo na haɗa ka da Allah da Annabi, hakan bai hana ka yi min wulaƙanci ba. Jiya ina matarka ka sa na bawa amaryarka haƙuri, ka wulaƙanta ni, ka zo ka tozarta ni, mai nama da na cancanci haka a wajenka? Ahmad tsaki ya ja yana faɗin, "Zan haɗa mata abincin karyawar da kaina, amma ki tabbata kin haɗa mata na rana. Duk wanda ya siyi rariya ai ya san za ta zubar da ruwa. Halan kin manta duk maganar da na miki a baya akan ba za ki ji daɗin zama da ni ba, kika ce min kin yadda, kin ji kin gani? So complain ɗin yanzu ba naki ba ne ba. Kin ce ba za ki iya rayuwa ba tare da ni ba, tom duk abin da kika gani magana ba naki ba ne ba, kin ga za ki iya ne." Daga haka Ahmad ya fice daga ɗakin. Tana jin sa a kicin yana ta buruntu, da alama da kansa yake yi wa Amal girkin da gaske. Sam bata ji zuciyarta za ta iya ɗauka. Kanta na ciwo ta ɗauko wayarta ta duba message ɗin da ta yi wa Anas, ta karanta reply ɗin da ya mata, inda ita ma ta masa reply, tana ɗan jin sanyi a zuciyarta don da alama burinta na gab da cika. Nana da ta yi wa message tun jiya ta duba ta ga bata hau ba har lokacin. Ajiye wayar ta yi ta miƙe da bin bango ta ɗaura alwala ta zo ta tada sallar asuba da bata samu ta yi ba. Nimra kuwa wayar hannunta ta riƙe da hannu biyu tana ƙara kallon bidiyon da Amal ta tura mata tun jiya da daddare. Ta kalli bidiyon ya fi sau 10. Ta rasa ma tunanin da ya kamata ta yi. Bidiyon da Amal ta tura mata ya sa ta tafi tunanin duk maganganun Maman Ihsan da ashe duk maganar da take da gaske ne. Yau banda ta ga fuskar Hindu ta kuma ji muryarta a lokacin da ta ba wa Amal haƙuri, da ko duk duniya ne za su taru su rantse a kan Hindu ba ta da matsayi a wajen Ahmad, ƙaryatawa za ta yi. A idonta Hindu kamar baiwa ma take a wajen Ahmad ɗin. Kawai abin da ta kasa ganewa, meye amfanin ƙaryar da Hindu ta ringa zuba mata? Meye ribarta na zuba mata ƙaryar da ba haka ba? Har tsofaffin message ɗin ta da Hindu ta hau karantawa jiya ta WhatsApp, ta inda take yawan bata labarin yanzu nan Ahmad ya mata kaza, kin ga yana ta magiya, ko kallo bai ishe ni ba. Daga lokacin da Hindu ta fara bata labarin yadda Ahmad ke mata, ta yi bala'in raina duk wani abu da Jamil ke mata. Ta sha sha'awar Hindu har ta ji dama ita ce Jamil ke so haka. Shock ɗin bidiyon da Amal ta tura mata ya sa damuwar da take ciki na abin da Jamil ya yi mata ya yi nashi gurin. Tun daga lokacin da suka fara ƙawancensu da Hindu, har irin guragun shawarar da ta ringa bata, har na ƙauracewa Jamil da ta ringa yi kawai take tunani. Sam bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba, don duk da Jamil bai kai ga sakinta ba, da a yanzu ta gano shine burin Hindu, amma ta cutar da ita. Don da a ce duk bata ɗauki shawararta ba, ƙila da bata ƙauracewa Jamil har ya kai ga shiga auren Nana ba. Sai kuma a yanzu ta gane Jamil na bala'in ƙaunarta, sharrin Hindu ne yasa take ta tunanin ba son ta yake ba. Idan har ta yi ido biyu da Hindu a wajen aiki, ba abin da zai hana ta mata tambayoyi akan ƙaryar da ta mata. Za ta so ta faɗa mata meye ribarta da ta ringa mata fuska biyu. Ashe ita ɗin ba kowan kowa ba ce ba a gidan miji, ta zo tana zabga mata ƙarya har ita take raina ƙoƙarin Jamil a kanta. Godiya kawai take wa Allah da Jamil bai zuciya ya sake ta ba, don sai a yanzu ta ga ta ma cancanci saki daga wajen Jamil ɗin. Ashe duk tsawon lokacin nan da Hindu ke hana ta zuwa gidanta wannan shine dalilinta. Lambar Maman Ihsan ta lalubo ta hau kiranta a waya, sai da ta yi mata miss call uku ta ɗauka. Har ga Allah kunyar ma Maman Ihsan take ji, don ta daɗe tana ankarar da ita akan rubta ta Hindu ke son yi, maƙaryaciya ce ita, amma sam ta ƙi yadda saboda bala'in yadda ta ba wa Hindu Saboda bala'in yadda da ta ba wa Hindu. Saboda Hindu Maman Ihsan ta yi baya da ita. Kuka ta fashe wa Maman Ihsan da shi tana, "Maman Ihsan, ashe duk maganar da kike min akan Hindu da gaske ne? Maman Ihsan, wallahi na gano komai yanzu. Na rasa ma tunanin da ya kamata na yi. Ashe duk zaman da nake da Hindu ba don Allah take zaune da ni ba, meye ribar ta na min haka? Kin san banda Allah ya taimake ni da Hindu ta kashe min aure." Maman Ihsan ta yi dariya ta ce, Nimra, ke ba sa'ata ba ce ba. Ƙanwata ta biyu ma ta girme ki. Akan faɗa miki gaskiya ba kalar rashin kunyar da rashin mutuncin da ke da Hindu ba ku min ba. Da girmana da komai ni ban ga amfanin hakan kawai na ƙirƙiro ƙarya na faɗa miki ba. Tun kafin ma tafiyar ku ta yi nisa da na ga tana baki gurguwar shawara na miki magana, da kika tashi sai kika je kika ce mata so nake na raba ku. Bayan cin mutuncin da ta min ta waya bai ishe ta ba, ina zuwa ta same ni ta min tas. Nimra ta ce, "Ki yi haƙuri Maman Ihsan, wallahi na ɗauka don Allah Hindu ke zaune da ni. Ban san fuska biyu gare ta ba. Don Allah ki yafe min Maman Ihsan, Allah ya san yadda da na yi wa Hindu ya jawo duk abin da na yi, amma ki yi haƙuri." Maman Ihsan ta ce, "Ba komai, ya wuce tunda kin san gaskiya yanzu sai na ce to Allah ya kiyaye gaba, sai hakan ya zame miki izina don ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba. Sirrinki sirrinki ne, ko wacce kike uwa ɗaya uba ɗaya ba komai ya kamata ki rinƙa faɗa mata ba. Kuma har ga Allah ma kin cutar da mijinki don wannan ƙaurace masan da kika ringa yi, wallahi kin ɗau haƙƙinsa. Ko da zina ya je ya aikata ma wallahi kina da laifi, balle Allah bai ba shi ikon aikata hakan ba kishiya ya miki. Ni na san da a ce Hindu mijinta ke son ta kamar yadda mijinki ke son ki, wallahi ji za ta yi kamar an mata bishara da gidan aljanna. Amma a yanzu da kika fito daga duhu kika dawo haske, Allah ya haska miki wacce kike zaune da ita, sai ki ɗaura ɗamara wajen ganin kin riƙe mijinki kin kyautata masa." Nimra ta ce, "Insha Allahu Maman Isa, na gode ƙwarai sosai sosai dai ina gida ya haɗa ni da ita, ni kuma wallahi na kasa sakin jikina da shi, na roƙe shi ya raba mana gida ɗaya." Ki bi shi a hankali Nimra, shi namiji ɗan rarrashi ne, idan kika kwantar da kanki kina rarrashinsa a hankali zai kai ga ya raba muku gidan. Mu mata ne ba mu ganewa, wallahi maza ba su da wani wahalar sha'ani. Idan har za ki kwantar da kai ki yi musu biyayya tsaf, za ki mallake kayanki. A ɗauka asiri kika masa, ki bi shi a hankali zai raba muku gidan. Nimra ta ce, "To shi kenan Maman Isa, na gode, Allah ya bar zumunci ya saka miki da alheri." Maman Ihsan ta ce, "Ba komai, Allah ya kaɗe fitina." Daga haka suka yi sallama. Nimra ta sauke ajiyar zuciya ta ƙara tura Jamil text tana magiyar da ya taimaka ya raba musu gida da Nana, ganin Nana a gidan ke bala'in motsa mata kishi. Tun jiya da ta tura masa text bai ko mata reply ba balle ya bi ta kanta. Haka ta kwana biyu cikin tunanin damuwa. Anas da ba abin da ta ɓoye masa game da halin da take ciki ne kawai ya ringa kwantar mata da hankali. Ko a yanzu ce mata yake, "Ƙanwata, ina ga idan bai miki reply ba har zuwa gobe, ki shirya jibi kawai ki koma, da alama ya zuciya ne da yawa, zama a gidan naku ba shi da amfani." Anas, ba za ka gane yadda nake ji ba ne ba, ina so yanzu na yi wa mijina biyayya, amma wallahi ba zan iya ba idan ina ganinsa da Nana a waje ɗaya. Anas ya ce, "Daurewa za ki yi, kin ji?" Nimra ta ce, "To zan duba, yaushe za ka tafi?" Anas ya ce, "Jibi idan Allah ya yarda zan tafi." Nimra ta ce, "Yaushe kuma za ka dawo?" Anas ya ce, "Na ce miki sai na samu kamar shekara 2 kafin na dawo." Nimra ta ce, "Kai, gaskiya za ka daɗe.
Wa ya sani ma ko idan na je ma ba zan dawo ba ƙanwata, don Allah ki bar ni na zo na ganki ido da ido mu gaisa na miki bankwana, ƙila ba za mu sake haɗuwa ba. Anas hirar ma fa Nimra ta ce, Anas, hirar ma fa kawai da nake da kai haramun ne, ni ban san ya aka yi ma na saki da kai har haka ba kake min maganar haɗuwa. Anas ya ce, na sani, ni ma shi yasa nake so idan na tafi na manta da na taɓa haɗuwa da ke, alfarman nan kawai nake so ki min, ko minti 5 ba zan ba, gaisawa kawai za mu yi. Nimra ta ce, tsoro nake ji Anas, gaskiya ba zan iya ba. Ya ƙara da cewa, Allah na ce fa ƙanwata. Nimra ta ce, Tom, a ina za mu haɗu mu gaisa ɗin? Ya ce mata, ko gidanku kika ce na zo ai sai na zo. Nimra ta ce, hauka ake za ka zo gidanmu, sai dai mu haɗu a wani wajen. Tom, kamar ina kenan? Sai ta ce, mu haɗu a ko wani itari ne muna gaisawa sai ki tafi. Nimra ta yi dariya ta ce, Tom, ba matsala, amma da rana za mu haɗu, ido na ganin ido. Dariya Anas ya sa yana, aiko da safe kika ce haka za a yi, tunda na ga kamar tsoro na kike ji. Da haka suka tsayar da akan washe gari wajen ƙarfe 12 za su haɗu a wani itari Saje Restaurant, one of the best restaurant a Bauchi kenan. Nimra duk da ta amsa masa a bala'in tsorace take ji take kamar ta yi blocking ɗinsa, amma kuma yadda ta ga yana ƙoƙarin faranta mata da son farin cikinta ya sa ta bar blocking ɗin nasa, don sai take ga kamar bai cancanci hakan ba tunda ya mata kirki da yawa. Sai ƙoƙari take wajen ganin ta tuno da fuskarsa amma ta kasa. Shi kuwa Jamil a nashi ɓangaren tunani ya yanke na haƙura da Nimra, don ya fahimci Nimra so take su rabu shi yasa ta tsiri masa ƙananan iskanci. Bai taɓa jin ɓacin rai kamar irin wannan ba, gani yake bayan rainin hankali ma Nimra ta ma mai da shi wanda bai san mai yake yi ba. Sanin halinta ya sa ya raba su da farkon, don har ji yake kamar idan ya haɗa su idan yana ganin idonta ba zai iya wani abu da Nana tana gidan ba, don sai yake jin kamar hakan cin fuska ne a gare ta. Idan har baki rabu da wannan matar ba wallahi sai ta kashe miki aure. Ni na faɗa miki, idan ban da hauka ta ya ƙawar kishiyarki za ta zo ta ringa shiga jikinki idan haɗa kai suka yi don. Idan har baki rabu da wannan matar ba wallahi sai ta kashe miki aure. Ni na faɗa miki, idan ban da hauka ta ya ƙawar kishiyarki za ta zo ta ringa shiga jikinki idan har haɗa kai suka yi don su cutar da ke fa. Maganar Inna da take ta yawo kenan a ƙwaƙwalwar Nana. Nana, kar ki ji tsoron komai, idan har kika zauna kika saki jiki ba tare da mun yi wa tufkar hanci ba, kina kallo Nimra za ta yi waje da ke. Ko jiya in gaya miki ce min ta yi akwai wani malami da aka haɗa ta da shi sai ta miki asirin da Jamilu zai tsane ki ya kuma sake ki, har ga Allah tamkar ƙanwata na ɗauke ki. Kafin Nimra ta samu cikar burinta a kanki gwara kawai ki tona mata asiri a wajensa. Tunda na faɗa miki cin amanar Jamil take tana soyayya da wani. Faɗa masa ma da zaki yi wallahi shi zai saka ki ƙara samun matsayi a zuciyarsa, don zai san don Allah kike zaune da shi, ba za ki iya zuba ido ki ga ana cutar da shi ba. Nana ta ce, Anty Hindu, tsoro nake ji don gani nake Abu Jasim ba lallai ya yadda ba. Idan na faɗa masa yana bala'in ƙaunar Nimra. Son da yake mata ba zai sa ma ya yadda za ta ci amanarsa ba. Hindu ta ce, wai in ji wa Nana, ai yanzu na ce miki saboda ke na saka mata ido sosai, duk wani motsinta na sani. A yau za ki fara shigar da maganar yadda zai ɗauki haske, ko ya tambaye ki akan mai kike nufi ki ce dai ya yi haƙuri ya sa wa Nimra ido. Idan har ma yadda nake tunani ne ƙila gobe zai gane wa idonsa cin amanarsa da Nimra ke yi. Kawai kiransa za ki yi a waya ki faɗa masa ya je ya gane wa idonsa a wajen da suke.
Ihun kuka Nana ta fashe da shi a lokacin da ta tuna gargaɗin da Inna ta mata a kan Hindu. Da yadda Hindun ita ma ta dage mata har sai da ta kai ga kashe mata auren. Ta kasa yadda ashe duk tsawon lokacin nan Hindu yaudarar ta take. Ta ɗauka don Allah take zaune da ita, ta ɗauka taimakonta take yi, ashe cutar da ita take so ta yi. Da ƙyar ta kashe gas ɗin da ta ɗora abinci, ta ci gaba da rusa ihun kuka. Sam ba ta san ta ya za ta je gida ta ce Jamil ya sake ta bayan a watan nan ma take wata 2 da aure. Wane tsautsayi ne da ganganci ne ma ya kai ta biye wa Hindu ta faɗa wa Jamil Nimra na cin amanarsa? Mai ta yi wa Hindu da ta cancanci haka daga wajenta? Ashe gadar zare Hindu da Nimra suka haɗa mata ba ta sani ba. Daga lokacin da Hindu ta je gidansu Inna ta ce Hindu ba ta mata ba, munafuka ce ita, ta ya za ta dage wajen ganin Jamil ya aure ta? Da ta sani tun lokacin ta fita sabgarta, yanzu ga shi ta jawo mata saki a lokacin da take tunanin miƙe ƙafa a gidan Jamil da ɗaura ɗamarar bautar aure har sai idan mutuwa ce ta raba su. Tsabar tashin hankalin da take ciki, Jamil ta hau kira a waya don ta ba shi haƙuri, ta masa bayanin irin yaudarar da Hindu da Nimra suka yi mata, don ta san Nimra ce za ta haɗa baki don a yi waje da ita, shi ne Hindu ta biyo mata ta bayan gida ba tare da ta gane ba. Sai dai rejecting kiranta Jamil ya ringa yi, a ƙarshe sai text ya turo mata da kar ya dawo gidan ya same ta, don yadda yake jin zuciyarsa da tsanar ita da Nimra, idan ya yi ido biyu da ita zai iya ɓalla ta. Text ɗin Jamil ɗin ya sa ta ƙara ganewa tare aka saki ita da Nimra, inda mamaki ya ƙara rufe ta da tunanin dalilin da zai saka Hindu ta kashe musu aure. Ta ɗauka wani dabarar suka yi don a sake ta, amma daga text ɗin Jamil ɗin ta gane su biyun ya saka. Hindu ta hau kira a waya tana share hawaye da tunanin ƙaryar ma da za ta yi wa Inna idan ta koma gida. Ta san Inna ba ƙaramin fushi za ta yi da ita ba idan ta faɗa mata Hindu ce ta jawo mata saki a wajen Jamil. Don shekaran jiya da ta kira Inna a waya don su gaisa, bayan sun ɗan taɓa hira take ce mata da fatan dai ta fita daga sabgar Hindu kamar yadda ta faɗa mata, inda ta sharara wa Inna ƙarya a kan ita ba ma ta san inda take ba. Inna kuwa ta ce ya fi, sam ba alheri a tare da Hindu, don har wai mafarki ta yi da ita. Ashe Inna ta san mai ta hango mata ta dage a kan ta raba ta da Hindu. Daga busy ɗin da layin Hindu ya ringa yi ta gane blocking ɗinta ta yi. Da a ce ma ba sakinta Jamil ya yi ba laifi ta masa, da sai ta kira Hajiya Rabi'a ta faɗa mata a kan ta taya ta ba shi haƙuri. Sai a yanzu ta gane kuskuren da rashin hankalin da ta tafka. Sai a yanzu ta gane sam ba ta yi amfani da hankalinta ba a lokacin da Hindu ta shigo rayuwarta. Duk idonta ya rufe da burin ta ga ta fi Nimra a wajen Jamil. Jamil ɗin kawai take so ta samu, ta samu matsayi a wajensa ta kowanne hali, don wuta ne kawai ba ta ji za ta faɗa ba idan har za ta samu matsayi a wajen Jamil, don ba macen da za ta so irin Jamil ya kuɓuce mata. Har ta tafi wata 2 a gidan Jamil, kullum cikin godewa Allah take da Jamil ya zama miji a gare ta, don ta san sam ita ba ajinsa ba ce ba, ya fi ƙarfinta. Ga shi ya bala'in iya soyayya, da hakan ya sa ta ƙara mutuwa a kansa, take bala'in kishin Nimra, take ganin irin son da yake mata. A nan sai ta kamo Nimra a zuciyarsa ko ta ma fi ta ya jefa ta a cikin wannan bala'in. Dan da wannan damar Hindu ta ringa mata umarni tana ɗora ta akan gurɓatacciyar hanya. Tana zaune ƙalau Hindu ta cutar da ita, ta raba ta da farin cikinta. Text ta hau tura wa Jamil na magiya da ban haƙuri, ta ƙara da sharrin shaiɗan ya kai ta ta masa maganar Nimra, amma Allah ya san ita ba munafuka ba ce ba, ya yi haƙuri ya yafe mata ya maida ita ɗakinta. Haka ta ringa kallon wayarta. Haka ta ringa kallon wayarta ko za ta ga zai mata reply, sai dai shiru bai mata reply ba. Tsabar kukan da ta sha har kanta ta ji yana ciwo, ga zuciyarta cike da fargabar mai za ta ce wa Inna ya dawo da ita gida. Ji take kamar ta nufi gidan su Hajiyar Jamil ta je ta roƙe ta akan ta bawa Jamil haƙuri. Ji take kamar ba za ta ma iya barin gidan ba, gwara kawai ta zauna har Jamil ya dawo ta ba shi haƙuri tare da ba shi labarin Hindu ce ta faɗa mata Nimra na cin amanarsa ita ba ta sani ba. Sai dai ko da Jamil ɗin ya dawo, tamkar wani zaki haka ya shigo yana huci. Tsawar da ya daka mata da uban mai take masa har yanzu a gida ta ɗauka wasa yake mata, ya sa ta nufar ƙofar fita daga falon da gudu, don gaba ɗaya ma Jamil ɗin ya canza kamar ba shi ba. Babu ko haske da annuri a fuskarsa balle ta yi tunanin zai ji wani magiya da za ta masa. Haka ta nufi gidansu tana sharar hawaye. Yau da ta san gidan Hindu, da can za ta je ta san yadda za ta yi da ita. Har yanzu ta kasa gane manufar Hindu na yaudarar ta har Jamil ya kai ga sakinta. A ɓangaren Nimra kuwa, a gadon asibiti ta tsinci kanta. Da ta buɗe idonta, sai da ta ɗau tsawon lokaci tunanin abin da ya faru ya faɗo mata, inda ta rushe da kuka don tun da take bata taɓa shiga tashin hankali kamar irin wannan lokacin ba. Sakin da Jamil ya mata bai ɗaga mata hankali kamar yadda ya yi zargin cin amanarsa take ba. Tunanin kamar zai fasa mata kai, don daga yadda Jamil ya zo plazar ta gane set up aka haɗa mata. A yanzu ta gane Anas aurenta dama ya so kashewa, ba da zuciya ɗaya yake zaune da ita ba. Babban burinta kawai ta ga ta wanke kanta daga zargin da Jamil ke mata da ta ci amanarsa. Sai a yanzu ta fara tuna duk yadda Anas ya ringa bibiyarta daga lokacin da ta je Kaduna da alwashin da ya sha a kanta na sai ya samu cikar burinsa a kanta. Kamar wacce aka buga wa sandar mantuwa, don idan ba haka ba ai ta san Anas dama ba alheri ne ya fara haɗa su ba. Cikin ihun kuka da ta kasa riƙewa ta fara magana tana, "Kin cutar da ni Hindu, dan da baki bashi nambar wayata ba da duk haka bata faru ba. Sanin ki a rayuwata bai zo ya zame min alheri ba sai sharri. Anya yarinyar nan ba taɓin hankali ta samu ba?" In ji Anty Adama. Ta ji muryar Mami daga gefenta. Sam bata san ma suna ɗakin ba, kuma bata san ma ya aka yi aka kawo ta asibitin ba. Kuka kawai take don faɗar ma tashin hankalin da baƙin cikin da take ciki ɓata baki ne. Ta san komai za ta faɗa ba lallai Jamil ya taɓa yadda da ita ba. Ta san Jamil bai taɓa zargin ta ba. Ta san Jamil bai taɓa ɗaukar wayarta ya mata bincike ba. Dole akwai wanda ya haɗa mata tuggun da Jamil ya zo plazar nan ya rutsa ta. Ba abin da zai kwantar mata da hankali sama da ta san wanda ya haɗa mata wannan gadan zaren. Gani take Anas ba sanin Jamil ya yi ba balle har ya neme shi da kansa ya faɗa masa tana cin amanarsa. Hannunta da Anty Adama ta riƙo ya sa ta juya ta kalle ta. Anty Adama kuwa da tsananin tausayin Nimra ya rufe ta da ta ga yadda ta zabge. Tana ofis ta kira Nimra don ta tambaye ta ko ta koma gidanta, don faɗa ta yi mata a daren jiya da ta ce ba za ta koma ba sai Jamil ya raba musu gida. Ta kira ta ta ji ko ta koma, ta ji wani ya ɗauka inda yake sanar mata wai ta sume a HD Plaza sun yayyafa mata ruwa ba ta farfaɗo ba. Hankali a bala'in tashe ta nufi HD Plaza. Kafin ta isa plazar ta hau kiran Jamil a waya don ta sanar masa. Sai dai ko da ya ɗauka sai ya ce mata wai ya saki Nimra saki ɗaya, ta je ta ci gaba da irin rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Tashin hankali da rashin nutsuwa ya sa ta kashe wayar kawai don Ta Nimra take a yanzu, ba lokacin yi wa Jamil ɗin tambayoyi. Ita ta kawo Nimra asibiti, ta kira Mami a waya ta faɗa mata. Ko da Mami ta zo sai ta kasa gaya mata sakin Nimra Jamil ɗin ya yi. So take Nimra ta farfaɗo ta ji mai ya haɗa ta da Jamil ɗin. Har aka sallami su Nimra ƙin magana ta yi. Yadda Mami ke zabga masifa ya sa Anty Adama ta wuce da Nimra gidanta. Har kuma lokacin bata faɗa wa Mami Jamil sakin Nimra ya yi ba, don ta san tsinuwa kam sai Jamil ya sha ta. Nimra tun tana kukan fili sai da ta koma na zuci. Faɗar nadamar da ta yi a wajen chatting da Anas har tsautsayi ya sa ta je suka haɗu Jamil ya gansu ɓata baki ne. Ta ma kasa faɗa wa Anty Adama abin da ya faru, don ba wanda za ta faɗa wa alaƙarta da Anas bai mata faɗa ba. Sakin da Jamil ma ya mata ita ce ta jawo wa kanta. Ƙarya kawai ta yi wa Adama ta ce mata ita ce ta nemi Jamil ya sake ta, duk da ta ce mata Jamil ya mata wani kalamai da bata gane ba. Sam ba za ta iya faɗa wa Anty Adama dalilin da ya sa Jamil ya sake ta ba. A chatting ta faɗa wa Amal komai, don ita kaɗai take tunanin za ta iya buɗewa cikinta. Take kuwa Amal ta kira ta cikin tashin hankali ta hau magana tana, "Wane tsautsayi ne ya kai ki? Anty Nimra, mai yasa za ki yi haka?" Amal, bari na turo miki chatting ɗinmu da Jamil. Zai saurare ni, wallahi zan iya tura masa duk ya gani zai ga ba da niyyar cin amanarsa nake kula Anas ba. Wallahi a rashin mai rarrashi na a lokacin da Jamil ya yi aure ya sa na fara kula Anas. Akwai abin da nake zargi amma ba zan tabbatar ba sai na samu wani amsar tambaya a wajen Jamil. Amal, don Allah ki kira shi ki ce masa don Allah ya yi unblocking ɗina, na tura masa chatting ɗin ni da Anas ya gani, wallahi ba cin amanarsa nake ba. Amal hawayen tausayin Nimra ne kawai take sharewa, don har ga Allah ba ta so sakin da Jamil ya mata ba. Ta san Nimra na ƙaunar Jamil. Ko da ta kira Jamil sam bai ɗauki wayar ba, sai da ta kira shi da sabon layinta ya ɗauka. Tana fara masa magana ya katse ta yana, "Amal, don Allah ba na son maganar da ya shafi Nimra. Da a ce ma na san ke ce da wallahi ba zan ɗauka ba. Mai kuma Nimra za ta faɗa min? Ba fa zarginta nake ba, na ganta da idona. Ashe wani ta samu shi yasa take ta ƙananan iskanci, ta samu wani da yake kashe mata kuɗi. Duk an turo min komai na gani, mai za ta faɗa min?" Amal ta ce, "Yaya Jamil, don darajar Allah ka yi unblocking ɗinta, ta ce ita ba ta ce ka yadda da ita ba. Ba ta kuma ce sai ka mai da ita ɗakinta ba, ta san ba abin da za ta ce ma ka yadda balle ta wanke kanta. Ta ce taimako ɗaya kawai take so ka mata, ka faɗa mata waye ya faɗa ma tana HD Plaza." Jamil ya ce, "Ooo, damuwarta kawai kenan waye ya faɗa min tana HD Plaza? Ƙarya aka mata kenan ko me?" Ko ɗaya Yaya Jamil, don girman Allah ka faɗa min na faɗa mata. Nana ce ta faɗa min. Daga haka Jamil ya kashe wayarsa. Amal da mamaki ya gama kashe ta ta kira Nimra a waya, tana ɗagawa ta faɗa mata wai Nana ce ta faɗa masa. Nimra da ke kwance ta miƙe tsaye cikin mamaki, hijabi kawai ta sa ta nufi gidan Jamil don sai Nana ta gaya mata yadda aka yi ta san ta tafi HD Plaza. Sai dai kafin ta isa gidan ƙanin Jamil ya kira ta a waya, a karo na farko da wani daga cikin familin su Jamil ya kira ta bayan sakin da Jamil ya mata. Ko da ta ɗauka Mubarak cewa ya yi, "Maman Jasim, mai ke faruwa ne haka? Sai yanzu nake jin labarin wai ke da amarya Yaya Jamil ya sake ku. Wane irin laifi kuka masa haka? Ban gane ni da amarya ya saka ba. Ita ma Nanan sakinta ya yi? Wallahi yanzun nan Yusra ke faɗa min, na ce mai yayi zafi haka?" Nimra ta ce, Mubarak, don Allah ka san gidan su Nana, ka min kwatance." Ya ce, "Wai me ke faruwa ne?"
Nimra ta ce, "Faɗa min, idan na nutsu zan kira ka." Kwatancen Mubarak ya mata. Nimra kuwa ta kashe wayarta ta ce wa mai napep ya kai ta unguwarsu.